In dai ya buɗe baki zai magana, to Allah ne ke magana. In ka ji yayi shiru bai magana ba, to Allah ne bai magana ba. To haka yake. To tun daga wannan mizanin a tare da shi, to sai aka ce wai wata rana ana karanta wannan jami. To inda ma za a gane ma maganan nan kwata-kwata babu ita, suratul najm fa aka saukar. Da zaka ji shehu yana cewa wa ma dalla dahal hashimiyu wa ma gawa. Wannan kalmar da Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, malam kai ka san me ake nufi da wannan? Sai shehu ya ce fasurata wan najmitul wan wata fahami. Bawan Allah, ina baka shawara dan ka gane annabi shi daidai ne kurun, je ka ɗauki wannan najmi ka karanta ta. Idan ka karanta ta kuma ka zauna kai ta zikiri, kai ta hailala, kai ta salati, kai ta halwa, ka ce Allah ka buɗe mun fitila ɗaya daga cikin fitilolin da suke cikin wannan jami, ka sa in ga annabi Muhammad a cikin su. Wannan jami idza hawa sirrin annabi ne. Annabi yayi Isra'i ya mi'raji. To Isra'i shine daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Ba shikenan an gama Isra'i ba? To daga Baitul Maqdisi an shiga lissafin da ya tsallake tunanin ɗan adam. To sai Allah ya ce ba a cikin suratul Isra'i za a sa maganar ba. Isra'i ba ka tashi da daddare kai ta tafiya haka je Qudus ba, ai wani abu ne mai sauƙi wannan. To yanzu akwai wata zaza da lissafin ku kaf bai zo nan gurin ba. Kuma in ba ku yadda ba na sa ku a wuta. Sai dai ku yadda. Linzami ne da ya fi ƙarfin bakin duniya gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wan najmu iza hawa. Yanzu rantsewa shi najamun fa manzon Allah ne. Shine dai annajamu din. Za ka ji ana cewa sayyidina najmu saqibu, sayyidina urwatul wusqa. Akwai sha'ani akan manzon Allah ma. Tane ne yanzu abun ma ya mafi ƙarfin magana wallahi. Wallahi ran da aka tashi alƙiyama shugaba ya fito, sai ka fahimci duk abin da ka taɓa gaya masa kamar barna ka yi. In yabansa kai za ka gane ashe baka ce komai ba. Idan ya fito kaga irin damar da take hannunsa ta sirrin maliki yawmiddin. A nan waɗanda suka yi masa wasa.